Tana ƙara kuzari, tana ƙara jin daɗi a lokacin da mutum yake kusantar iyalin shi. Saboda akwai da dama waɗanda suna fama da irin wannan matsala. Insha Allahu, in dai kana daga cikin masu fama da waɗannan matsaloli da muka zayyana, ko kuma baka da matsalar sanyin, baka da matsala ta ainihin basir ɗin, amma kana buƙatar ka samu kuzari, ka daɗe kana kusantar iyali ba tare da ka kawo ba, ko kuma idan ka kawo ba ka son gaban ka yi saurin kwanciya, ko idan ya kwanta ya daɗe bai tashi ba, to duk wannan fa'idar insha Allahu za ta yi maka magani. Abubuwan da ake buƙata su ne abubuwa kamar haka. Abu na farko shine za a samo zuma, zuma tatacciya wacce take mai kyau. A kula, saboda a waɗannan kwanaki zuma ta yi wahala kuma ta yi tsada. Saboda haka masu narka sukari suna nan da yawa suna sai da mutane a matsayin zuma. Saboda haka idan mutum zai sayi zumar, ya tabbatar mai kyau ya samu. In baka samu zuma mai kyau ba, gwara ka haƙura da haɗa wannan fa'ida baki ɗaya. Domin matsalolin da ake samu wani lokacin an yi bayanin magani shine a nemo wani daga cikin mahaɗin wanda ba mai kyau ba, ko dai in an yi amfani da shi a zo a samu wata matsalar, ko kuma in Allah ya yi katari mutum ya amfani da shi kuma bai samu biyan buƙata ba. To kaɗan daga cikin illolin ka yi amfani da wani abu da aka ce a nema ba shi ba, ko ka nemi wanda ba mara kyau ba. To a tabbata zumar da za a yi amfani da ita mai kyau ce wacce ba ta da haɗi. Sannan abu na biyu shine za a samo garin citta. Abu na uku za a samo garin tafarnuwa. Sa'an nan abu na huɗu, abu na ƙarshe shine za a samo habbur rashad. Ina fata an fahimta. Waɗannan su ne abubuwa da za a samo: zuma, citta, tafarnuwa, habbur rashad. Da farko in ka samo zumarka tatacciya mai kyau, aka samo irin doguwar roba kamar kwata lita kenan. Sannan za ka samo garin citta babban cokali guda 2, za ka samo garin tafarnuwa ƙaramin cokali guda 1, sannan a samo habbur rashad babban cokali guda 1. Sai a haɗa a cikin wannan zuma, a gauraya, a cakuɗa sosai, sai a samu wani mazubi mai kyau a zuba a ciki, sai a rufe a ajiye. Yanda ake amfani da shi shine mutum da farko in ya tashi da safe kafin ya ci komai zai juya wannan haɗin, sai ya ɗebi babban cokali guda 1 sai ya sha. Za kuma a iya ɗiban wannan haɗi a samo ruwan zafi sai a zuba a ciki a juya, sannan a sha. Ga waɗanda in suka sha zuma, wasu in aka yi haɗi da zuma in suka sha kai tsaye sukan ce yana tayar musu da zuciya. To in ya nema irin wannan sai ka samo ruwan zafi ka ɗebi cokalin guda 1 ka zuba a ciki, in ya ɗan jiƙu haka sai ka shanye. Haka za a yi da safe, sannan haka za a yi da daddare. Wannan haɗin za ka yi ta yin shi na tsawon sati 3. Wannan da ka haɗa ka yi ta amfani da shi, in ya ƙare bai kai maka ba, ka sake nemo wa nan da aka yi bayani ka haɗa ka ci gaba da amfani da shi. Na insha Allahu kwana 2 daga lokacin da ka fara amfani da shi, ka lura da fitsarinka da bayan gidanka, za ka ga ya canza ba kamar yadda kake ba. Duk wani datti da kake da shi a cikinka insha Allahu za ka yi bayan gidan shi za ka fitar da shi. Haka in kana fama da matsaloli na sanyi, sanyi duk tsananin shi, duk yanda ya rikirkita maka gabanka, ya janye ma gaba, kake saurin inzali, baka da kuzari, ya jawo ma tsinkewar mani, baka da sha'awa, to ka yi ƙoƙari ka jarabta wannan fa'idar. Insha Allahu duka waɗannan matsaloli da muka lissafa tana maganin su. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan insha Allahu bayani na gaba da za mu kawo bayani akan magani wanda za a haɗa na ƙanƙancewar gaba, wanda gaban shi ya ƙanƙance ko wanda gaban shi in ya kwanta zai zama ya noƙe, ya noƙe fiye da yanda ake buƙatar gaba in ya kwanta ya zama, ko kuma wanda tun da ya taso gaban nashi dama ba shi da girma, ba daga baya ya samu matsalar ba, ko wanda gaban ya ƙanƙance da da girman shi sai daga baya kuma ya zo ya ƙanƙance. Insha Allahu za mu kawo fa'ida wacce za a haɗa a yi amfani da ita a gargajiyance kuma a samu biyan buƙata ba tare da wani haɗari ko wata matsala ko gudun. Akwai waɗanda suke cewa sun yi amfani da maganin ƙanƙancewar gaba suna jin tsoron gaban ya dawo ya ƙara ƙanƙancewa, ko kuma ka yi amfani da gaban Kai amfani da maganin gaban naka ya zo ya zama ba shi da ƙarfi, ba shi da rauni, maganin ya haifar maka da side effect. To wannan fa'ida da za mu kawo ba ta da wani side effect, ba ta da illa lokacin amfani da ita, kuma ba ta da illa bayan mutum ya daina amfani da ita.